Fa al'amari ya yi zafi tsakanin China da ƙasan Amerika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan yini mai albarka ko kuma wannan safiya wanda shike 25 ga watan 7 2026. Kamar yadda kuka sani cewa kamar yadda Donald Trump ya dinga yunkuri, ya dinga kawowa cewa China da Russia suna taimaka ma Iran gurin wannan yaƙi da ake tsakanin su, inda ba su taimakawa ya kamata a ce cikin kwana ɗaya, biyu, sati guda sun gama da ƙasan Iran, amma kuma har yanzu suna kai da kawo kuma sun ƙi yin nasara a kanta, a daidai lokacin da Strait Hormuz ana so a buɗe, amma Iran ta cije ta ce ba za ta buɗe ba. Sai kawai kwatsam muka tsinci bidiyo an sake shi daga China International News cewa shugaban China ya cewa sun sani cewa America ta san cewa China is very powerful, kuma su ne za su yi wai suna ma China kashe cewa kada ta taimaka ma Iran, a dai lokacin da shugaban kasan China yake fitowa yake cewa suna nan tare da Iran kuma ba za su goya ma America baya ba, kuma duk abin da America take tunanin cewa za ta yi ta yi, su ma suna nan suna jiranta. Sannan aka ƙara samun sakataren China na gida yake magana cewa su ma suna nan tare da Iran kuma suna nan suna gudu, kuma duk wata ƙasa take ba ta san Iran, to su ma ba sa tare da ita. Wannan shine abin da ya ɗau zafi a yanzu a cikin wannan labarin da ake ciki. Nan ba da jimawa ba ina cikin wannan bidiyon, kai liking, kai share, zan saki maka ainihin dan takaitaccen bidiyon da aka yi. A daidai gefe guda kuma a Donald Trump ayi an kwashe kwanaki 13 suna sakin ma Iran wuta, amma ba su girgiza ta ba. A cikin kwanakin nan, kada ku manta, duk harin da Iran ta kai mata sai ta same ta kuma ta mata ɓanna mafi yawa, kuma har yanzu ɓannan ma da ta yi Amazon ba a gama tabbatar da shi ba, shi yasa ba mu kawo muku shi ba. A daidai wannan lokaci sai kuka ga cewa yau wannan dare na 15 da aka waye gari America ba ta kai hari ba. Aka tambayi Donald Trump, Donald Trump yake cewa eh, ba a kai hari ba, domin ya tabbatar cewa yanzu Iran sun fara ɗaukan serious, amma kuma yana nan akan bakan shi na cewa za fa su ci gaba da kai masa hari. A daidai lokacin da aka fuskanci Abbas Araghchi, yan jarida na mai tambaya, yake cewa Abbas Araghchi yake cewa tabbas wannan ceasefire su babu abin da ya sha musu kai da ita, ba za su buɗe Strait Hormuz ba sai an tabbatar da abubuwan da suke buƙata, sun lissafo su wajen guda biyar. Nan da an jima kuma su ma zan kawo muku su. A daidai gefe guda kuma ana ganin cewa shi Netanyahu, Prime Minister, zai gangara ya zuwa ƙasan Amerika nan da sati mai zuwa, a daidai lokacin da shi yasa a kwanakin bayan nan, a cikin kwanakin nan kuka ji ana ta magana akan Mayo Zuhara, saboda ya ce idan ya shigo cikin garin nan zai iya kama shi idan har doka ta ba shi dama. Wa'annan su ne abin da suke kaiwa suke dawo, wanda za ku gani cewa za su yi tunanin daga nan zuwa sati mai zuwa. Sai dai Iran kuma ta ce ita ba ruwanta, ceasefire ko da yaushe, kuma za ta iya kai martani, za ta kai ma Isra'ila, saboda yaƙi ya dawo sabo ita a gurinta. Saboda haka Isra'ila ma za ta iya kai mata hari, ba ta gudu kuma ba ta da baya. A daidai gefe guda kuma ga Rasha can da Ukraine ana ta baɗaɗin wuta, a daidai lokacin da duk rikicin da ake kuma, kada kuma ta fara, Rasha tana ƙara taimaka ma Iran da makamai da kuma map da wani sirrika wanda za ta kai yaƙi tare da ita Amerika. A daidai gefe guda kuma maganar da muke faɗi muku a baya tabbata, sai aka ɗauki wani daga cikin gidan sarauta na Saudiya, sai kuka ga kawai an yi posting shi ya mutu a otel, kuma an ce a gefensa akwai kwalban giya. Wannan shine daga cikin ainihin gidan Saudiya. Abinda muke faɗi muku cewa wa'innan wa'ansu Yahuda sun riga sun yaudare su, sun kama su, amma mutane kuma da yake ƙaramin kula suke da shi sai sun ga cewa wai Larabawa a gurin bauta kana haɗa kanka da Laraba. A gurin Ubangiji in za ka yi bauta kawai ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai, amma Laraba akwai masu ma Allah, akwai wanda suke sun sani ma suke take sani. Wannan shine abin da yawanci mutane ba su sani ba. Nan da an jima kuma zan kawo muku bayani dangane da shi Salman din da kuma ainihin Khan, wanda kuma ake ganin ICC sun ce sun a su 132, guda 68 sun yi voting cewa, ko guda 88 sun yi voting cewa a cire shi daga wannan ƙungiya wanda su yanke hukunci. A nan da jima ba, nan ba da jima ba, ana sa ran Netanyahu shi ma zai gargada ya je kotu domin wannan tuhume-tuhumen da yake fama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To jama'a, yau za mu tattauna akan Jordan ne. Idan muka koma Jordan kuma, musamman akan dambarwar da take so ta fito a cikin gida, shine labari mai daɗi dai shine ƙasar America tana nan tana cire sojojin ta gabaki ɗaya, gaba ɗaya a cikin Jordan, saboda kun san mutanen fa ba sa son mutuwa, ba sa son mutuwa ko kaɗan. A labarin da yake zuwa mana yanzu haka, duk wasu jiragen yaƙi da kayan yaƙi da kuma sojoji ana fitar da su, wasu ana tsallakawa da su ƙasar mamaya, wasu kuma sojojin kuma suna fita daga ƙasar Jordan gabaki ɗaya. Amma kun san me ƙasar America ta ce? Ta yi takaici da baƙin ciki yanda a ce wai 'yan ƙasar Jordan ne suke bada bayanan sirri ake kai musu hare-hare. Ba su taɓa tunanin cewa al'ummar ƙasar Jordan za su ci amanar su haka ba. Idan ba ku manta ba, shekara 3 zuwa 4 da suka wuce, daidai lokacin da ƙasar mamaya take muggan kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Jordan, a ƙasar a Gaza kenan. Ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a ƙasar a Gaza.
A wannan lokacin wallahi ƙasar Jordan tana kallo, ba abin da ta iya yi. A wannan lokacin mun kawo muku bidiyon yadda 'yan ƙasar suke fita zanga-zanga, yadda suke fita zanga-zanga, ake kashe su, ake kama su. Ina ganin a rana ɗaya ma mun kawo bidiyon sai da aka kama 'yan zanga-zanga sama da 1,000. Haka aka sa ƙarfi da ƙarfin makamai. 'Yan Jordan fa 'yan uwa ne, bakin boda ne da su da Gaza. Asali ma auratayya ya shiga tsakaninsu. Majority duk wani ɗan Jordan zai yi wahala bai da 'yan uwa a Gaza, a Palestine ba shi da shi, zai yi wahala saboda daman bakin boda ne. Amma haka ƙasar Jordan tana ji tana gani, tana ji tana gani. Na rantse da Allah, al'ummar ƙasar Jordan suna ji suna gani, gwamnatinsu bata hana abin da ake ragargaza 'yan Palestine ba. Idan sun fito zanga-zanga a kama, idan sun fito da suka ga kaman yayi yawa, cin zalin yayi yawa, cin zarafin yayi yawa, mutanen ƙasar Jordan sai suka koma gefe suka yi shiru, suka zuba gwamnatin ido. To sai fa yanzu Allah ya kawo lokacin da za su ɗauki fansa. Ashe suna nan sun riƙe shugaban ƙasar. Daman shugaban ƙasar shine na Yahudawa. Suna nan sun riƙe. Sai yanzu da aka zo wannan martanin, su da kansu ke bada bayanan sirri, su da kansu suke tura bayanan sirri da inda aka ɓoye sojojin ƙasar Amerika da inda duk wani ɓoyayyen bariki. Saboda ƙasar Jordan idan an ce akwai barikin sojojin Amerika sama da 50, ba za a yi musu ba. Banda bariki, banda sansanoni, banda wanda yake a ɓoye, banda ma wanda kawai sai an zagaye shi baka isa ka je gurin ba, banda shi, banda manya-manyan otel. To yanzu da Allah ya kawo lokaci, wannan abin da ƙasar mamayan ta yi wa ƙasar Palestine, suna nan aran suna neman hanya saboda suna neman mafita, saboda an fi ƙarfin su ne suka ja baki suka yi shiru suka yi ta addu'a. Sai yanzu sai Allah ya kawo lokaci. Allah yana kawo lokaci kuwa sai suka dinga mika bayanan sirri. Abin da zai baka mamaki fa, ba fa 'yan ƙasar kaɗai ba, har a cikin ma'aikatan, har a cikin ma'aikatan wanda ba yanda suka iya, har da su suke bada bayanan sirri. Idan ɗaukan sojoji aka kai cikin gari yanzu aka irin da yadda aka yi wancan. To yanzu ƙasar America ta fito ta yi Allah wadai da abin da aka yi mata, kuma ta tabbatar da cewa kuma sannan fa ƙasar Jordan fa wata katanga ce daga ƙasar mamaya. Ko hare-hare aka kawo ƙasar mamaya fa, Jordan ce take karewa. Yanzu haka 'yan Yamanai suka kai mata hari, Jordan za ta kare. Idan Jamhuriyar Musulunci ta kai hari, Jordan za ta kare. Idan 'yan Gaza lokacin Hamas suka kai hari, su suke karewa. Sai ta zama kawai ita ba ta kare 'yan uwanta, amma tana kare Yahudawa. Su da kansu shugaban ƙasar Amerika yake ce, Netanyahu yake cewa shugaban ƙasar Jordan suna yana musu. Akwai ma lokacin da ya ƙi karewa, sai da suka ce za su hukunta shi, har yana bari makami yana shiga ƙasar mamaya. To yanzu ga lokaci na aka je aka jibge makamai dan ƙasar mamaya, aka jibge sansanonin sojoji dan ƙasar mamaya, aka tilla sojoji dan ƙasar mamaya. Duk abin da aka ga an yi wa Jordan, to saboda ta kare ƙasar mamaya ne. To da yake Allah baya bacci, da Allah ya kawo lokaci, kawai yan ƙasar, na gaya muku, sai dai kawai su dinga, ba ma sai an baka kuɗi ba, kana zaune kawai zaka mika bayanan sirri. Kawai aka yi fata-fata ala dole yanzu sun fita. Yanzu an bar ƙasar mamaya daga ita sai ƙasar mamaya. Shi yasa cikin yan kwanakin nan za ga ƙasar mamaya ta haukace, tana ta gyare-gyare, ta tona ramin ƙasa, ta canja Iron Dome, Iron Dome cikin jeji ne ko ina tana sawa. Abin ma ya wuce misali mai misali, saboda sun tabbatar da cewa fa al'ummar Jordan kar suke, ba za su taɓa bari ba. Kuma sannan a kishin kishin ɗin da muke ji, su ma suna niyyar fita zanga-zanga, sai dai ba za su fita ba saboda ƙarfin da ma'aikatan Jordan suke da shi a kansu, amma za su ba da bayanan sirri. Shi yasa muka ce a hankali a hankali fa kowa zai tsaya a matsayinsa ne. Wanda kake ganin cewa baka tare da shi fa, a ransa, a baki ne, amma a ransa yana tare da kai. To nan gaba kaɗan Jamhuriyar Musulunci abin da za ta zama a Middle East gabaki ɗaya. Kuna nan kuna haukanku, kuna taimaka a ƙasar mamaya, kuna taimaka, ita kuma tana nan tana bin hankalin 'yan ƙasa. To Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya mu bita, Allah ya nuna mana ƙarya kuma mu guje ta, kuma Allah ya ɗaukaka Musulunci ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su abu ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Ta tabbata fa Amurka ta rasa yadda za ta yi da wannan yaƙi. Wato shugaba Trump na Amurka a daren ranar Juma'an nan kenan, daren Juma'a, ya fito yake cewa ƙasar Iran ta turo wakilai, tana so ta yi magana a dakatar da yaƙi. Wanda mun sha ganin irin wa'innan abubuwan, yana fara wa'innan maganganun to da kanshi zai dakatar da yaƙin in an ji wuta. Wanda ita kuma ƙasar Iran ta hannun ministan harkokin wajen Iran ɗin, lokacin da suka gama ganawa da ministan harkokin wajen Oman, wato Badar Albusaidi, shi ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi Ya ce shugaba Trump ƙarya yake yi, Iran ba ta yi haka ba, kuma shugaban addini na ƙasar Iran, wato Mujtaba Ali Khamenei, ya haramta duk wani tattaunawa da ƙasar Iran. To a matsayin shi na ministan harkokin waje bai san da wane ne Amurka take magana ba. Bayanai sun tabbatu cewa ƙasar Pakistan da ƙasar China suna ƙoƙarin tuntuɓa don a zo a ci gaba da zaman sulhu a ƙasar a birnin Beijing na ƙasar China, wanda har Prime Minister ƙasar Iraki ma ya je. Iran suka yi fatali da wannan batun, sun ce su yaƙi suke yi, shine a gabansu. To shin shugaban maganan shugaba Trump ne gaskiya ko maganan Iran? Lokacin da ake ta kai ma juna hare-hare ba ƙaƙƙautawa, ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato jama'a, kun san wani abin kunya da ƙasar Amerika take yin shi a wannan yaƙin? Wato idan ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, ta ga bata samu nasarar take so ta samu ba fa, sai ta juyo baya ta zo bakin bodan Iraki da kuma Iran. Kun san a daidai yanzu a wannan lokacin akwai masu tattaki, akwai boda ce, amma kuma ana tattaki, kuma akwai tantuna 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 na masu hidimtawa baki da masu ziyara da masu waye da waye. Wannan gurin dai a cike yake, musamman a yanzu. To akwai masu ziyarar Imam Hussein, gashi akwai masu ziyara, akwai ziyarori da yawa wanda ake yin shi a yanzu, yan ƙasashe daban-daban, akwai ma wanda ba su koma ba. To a cikin yan kwanakin nan fa tana kai mugayen hare-hare a wannan gurin, kuma alhasabin wannan gurin a bakin boda yake, ya ma fi yawa a Iraki, don wa'annan sojin da kuke gani duk ma'aikata ne na Iraki. Duk da dai bai shiga Iran sosai ba, an shigo Iraki ne. To a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan ta kai hare-hare wannan gurin, daga ta buga can, ta buga can, ta ga babu ƙofa, ba mazauni, kawai sai ta juyo nan. Idan ta juyo nan kuma ta zo ta dinga ragargazar mutane, don ta an kashe mutane da dama a wajen, kuma an lalata wa mutane wajen sana'o'insu da kuma wajen masu hidimtawa baki ko magajiyanta dai, duk da an ta yi dai fata-fata a wannan gurin, fata-fata ta yi da wannan gurin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin kunyan da ta yi. Duk da dai na ga shugaban ƙasar Iraki din yau ya kai ziyara cikin Iran, ya haɗu da shugaban ƙasar Iran kenan, sun tattauna akan wannan matsalar da take faruwa, kuma mun tabbatar da cewa ba za a bari ba, za a yi wani abu, ba za su bari ba, kuma ba za su zuba ido su kalla a dinga kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, asali ma baƙi wanda suka zo ziyara, baƙi wanda suka zo ziyara ba 'yan ƙasa ba. Kuma abin ya fi faruwa a Iraki, ya fi faruwa a Iraki. Idan suka buga can, suka buga can, suka ga babu sauƙi, sai sun taɓa dai inda mu za mu mutane musulmai za su ji haushi. A zahirin gaskiya, ina ruwan ƙasa da wannan wajen? Duk da dai su daman a yanzu neman yadda za su cutar da Jamhuriyar Musulunci suke ta ko ta ina, babu hanya ne, kamar yadda ita kuma idan ta yi niyya take cutar da su a lokacin da suke so, kuma a lokacin da suke yunkurin cutar da ita, ita idan ta yunkura kuma sai ta cutar da su bila adadin, sun rasa yadda za su yi. Shi yasa ma wani lokaci idan suka ga nan din bai da ku ba, sai sa ƙasar mamaya ta kai hari Gaza. Su dai koya ne sai sun taba mu, kuma wannan tabawan shi yake sa kullum suke ƙara baƙin jini, shi yake sa duniya take ƙara ƙin su, shi yake sa ake ƙara tsanar su. Su kuma a tunanin su hakan ne zai sa a tsorace su, a ji tsoron tunkaran su. Ba san kuma yanzu wannan lokacin ya riga ya wuce ba. Yanzu lokacin tunkaran azzalimi ne ko a ina yake. Saboda haka a ci gaba da tsinewa ƙasar American, Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci ya kai su ƙasa.
Tabbas Iran bata shirya tattaunawa da ƙasan Amurka ba. Wannan magana ya fito daga bakin Donald Trump. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sawayin safiya a cikin wannan yini, a cikin wannan safiya mai albarka wanda shike 24 ga watan 7 2026. Kamar da ku sani cewa an kwashe kwana 13 Amerika tana sakin ma Iran wuta, wadda kuma duk sakin wutan take har yanzu ba ta ma Iran bannan da ita Iran ta mata ba. Iran da in aka yi mata hari ta retaliating, to takan yi banna marasa adadi. Wanda kuma can aka hango a gefe guda kawai sojoji daga cikin ƙasan Jordan suna guduwa, suna barin guraren su, tsoron gudun kada Iran ta ƙara kawo musu hari. A dai lokacin da aka hango ɓangare daban-daban wanda Saudi, wanda Iran ta kai hari, har da abin da ya shafa Kuwait da Saudi, ɓangare daban-daban wannan ɓangaren Larabawan da Amerika ta ajiye bases nata. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa idan Iran ya kamata Iran ta daina wannan lugudan da wutan take yi, ta koma teburin sulhu domin a yi ceasefire, a ci gaba da tattaunawa. A gefe guda kuma Abbas Araghchi shi ba zai ƙara yadda da Amerika ba, domin duk idan aka zo tattaunawa cin amana suke yi. A daidai gefe guda kuma sai muka shugaban IRGC, Islamic Republican of Abinga Iran, ta ce ita yanzu ta shirya tsaf, dama tunda dama tana tare tana jiran ƙasan Iran a Isra'ila To tun da dai Isra'ila ta ce tana so ta shiga yaƙin nan ta haɗa da Amerika, to su kuma a shirye suke domin su ƙarasa. Dama suna jiran yadda za su yi su ƙara kata ne kawai. Wannan abin da ake jira a halin yanzu kenan. A daidai gefe guda kuma, Ukraine da Rasha, kun gani sun ɗauke suna faɗaɗin wuta, wanda barrel ɗin mai ya kai naira dala 44, wanda kuma ana ganin kamar zuwa gobe zai iya kaiwa dala 58. A daidai gida Najeriya, lita daga 1300 da naira 50 ya koma naira 1400. Duk wannan abubuwan ya faru ne sakamakon yakin da ake tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amurka, wanda kuma a ƙasan Amurka ta yi ikirarin cewa Strait of Hormuz ya buɗe, a daidai lokacin da mutane masu kaiwa dawowa suke safara suka ce ba a buɗe yake ba, a daidai lokacin da Iran tabbatar cewa Strait of Hormuz ta kulle shi, babu shige babu fice. A halin yanzu dai ƙasan Iran ta tabbatar da duniya cewa ita wace ce. A daidai gefe guda kuma, shi ƙasan Donald Trump yake cewa Iran ta dawo a sulhu, domin yanayin da ake ciki zai iya kawo na ƙasan tattalin arziki ga baki ɗaya, wanda kuma ita karan kanta cikin gidan Amurka yanzu tana fuskantar wannan ƙalubale na tashin farashin mai. Sai dai a gefe guda kuma ana ganin cewa abin da ke faruwa a ƙasar Isra'ila, saboda an je zaman majalisa an yi zage-zage, wanda kuma a zaman majalisar nan yanzu abin da ake magana shine da dama ba su goyon bayan cewa Netanyahu ya in an zo zaɓe a zaɓe shi, sai dai a sauke shi. Wannan shine kalubalen yanzu Netanyahu ke fuskanta a cikin gida na ƙasar Isra'ila. A daidai gefe guda kuma, wa'inda 'yan majalisun ƙasar Amurka suka yi voting cewa ba su yadda da a fitar da wani kuɗi ba wanda ya kai dala 95 ko kuma dala 75 akan yaƙi da ake tsakanin Iran da Amerika, sai dai a dakatar da wannan yaƙi. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Wannan kuma ya nuna maka cewa Iran ita ce take kan gaba, kuma addu'an da mutane suke mata, alhamdulillahi, abun yana amsuwa yadda ake bukata. Sai dai mutane ku ci gaba da addu'a, tunda ko ta yaya dai addu'a tana amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban ƙasar duniya ya mika masa hannu ma ya masa wani gwailo haka ya wuce, amma ban san fassaran wannan abun. Wannan dan ƙwallon duniya ne yanzu, dan ƙwallon duniya ne. Ya nuna wa duniyar kafirai, duniyar Yahudu da duniyar Nasara, duniyar munafukan addini cewa al-Islam huwa dini.
Almustapha ya ce za a iya kama shi saboda faɗin gaskiya. Tsohon Chief of Staff na Janar Sani Abacha ya ce za a iya kama shi saboda faɗin gaskiya. Ya ce Arewa ba manufa, Najeriya ya lalace. Ya ce kowane yaro a hanya ya san cewa Najeriya na we are in sorry state. Ya ce sai ta Allah ta yi, Najeriya ya lalace. Ya ce yana zargin manya-manyan arewacin Najeriya da abandoning ɗin region, ya sun manta da tsarin shugabannin baya. Ya ce arewacin Najeriya ba manufa, babu tsari, ba komai. Ya zargi gwamnonin bayan ya halarci taron tunawa da mazan jiya, wato Janar Hassan Usman Katsina. Ya ce ya yi kace-kace da gwamnonin arewacin Najeriya. Ya ce sun iya halartar wannan taron. Ya ce ya zo karfe 8, ya kamata a ce sun zo karfe 8, amma ba sa tunani, they don't have thinking. Ya kira su ba sa tunani. Idan nan kuma ya ce musu they don't have strategy, ba su da dabaru. Ya ce they don't have sacrifice, they cannot even sacrifice. Ya ce musu ya yi kace-kace da su. Ya ce ba sa tunani, ba su da fahimta, they don't have sacrifice, kuma ba su da dabara. Ya ce maganan gaskiya shine faɗin gaskiya sai mutumin da ke kishin ƙasa ne kaɗai zai iya faɗin gaskiya a Najeriya. Amma ya ce da alamu za a iya kama shi saboda ya faɗi gaskiya. Ya ce maganan gaskiya shine mutane suna yabon shugabanni saboda macuta ne, azzalumai ne. Ya ce shugabanni ba sa komai, amma ana yabon su saboda mutane da suke yabon su macuta ne, azzalumai ne, suke yabon shugabannin da ba sa komai. Ya ce maganan gaskiya, Nigeria is in the state of hopeless and rotten. Nigeria ya lalace, sannan arewacin Najeriya ba ta da manufa, ba ta tunanin future nasu, ba sa komai. Ya yi kace-kace da gwamnonin Najeriya. Ya ce gwamnonin arewacin Najeriya, ya ce gwamnonin arewacin Najeriya kwata-kwata ba sa tunani, ba su da fahimta, sannan kuma they cannot sacrifice, sannan ba su da dabara. An gayyace su taron da aka yi na tunawa da mazan jiya, Janar Hassan Usman Katsina, amma sun ƙi zuwa. Almustapha ne ya halarci wannan taron. Wato ba, the truth of the matter shine we must tell ourselves the truth. The truth is that irin su Almustapha a ƙasar nan ba su da yawa. Shine maganar gaskiya kenan. You understand? Insha Allah lokacinsa yana zuwa, amma maganar gaskiya shine irin su ba su da gaskiya. Ku duba ku gani cewa shi yake da tsari, shi yake da, in fact, yana da principle, yana da dokoki, yana da tsari. In ka gan shi, well discipline, mutum ne wanda yake da discipline, kuma mutum ne wanda yake da manufa. You must, dole sai ka Sai ka tabbatar cewa, sai ka yarda cewa Almustapha yana da manufa mai kyau, saboda yana da tsari, yana da doka, he is well disciplined, mutum ne wanda ke da kishin ƙasa. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya saka mishi alheri saboda ya gaya wa gwamnoninmu da shugabanninmu. Babangida ma kwanaki ya yi magana akan shugabannin arewacin Najeriya. Ya ce shugabannin arewacin Najeriya ba su da haɗin kai, sun gagara haɗin kai, abin da za a ba su ne, wannan gwamnatin abin da za su ba su ne kaɗai shine manufansu. Suna ta yabon gwamnatin nan, gwamnatin nan ba ta iya yin komai, ba ta yi komai ba banda propaganda da yaɗa jita-jita, ba abin da take, amma saboda kuɗin da ake ba su suna nan sun cika wannan gwamnatin. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Wato jama'a, kun ga wannan hare-haren? A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci take fuskantar wannan hare-haren daga ƙasar Amerika da kuma ƙawayenta gabaki ɗaya. Wannan missile ne sama da 100, 200, 300 a lokaci ɗaya ke harbo su, amma radar ta Jamhuriyar Musulunci take bi take kare shi. Kuna kallo yanda take bin shi ɗaya bayan ɗaya take barar da shi. A yanzu maganar nake yi muku. Kuma kun san ina ta mai da hankalinta yau? Babban birnin Tehran. A yanzu haka babban birnin Tehran suna nan sun yi rubdugu ta ko ta ina. Jirgi dai ba zai bi sararin samaniya ba sai an warto shi, kowane irin jirgi ne. Amma ga missile nan ta ko ta ina harbohi suke ta yi. Amma kun san wani abu? Ba wai hare-haren ne yake ban mamaki ba, ko kuma martanin da Jamhuriyar Musulunci za ta kai yake ban mamaki ba, don mun san daman cewa kowa ci tuwo da su wai miya ya sha, in dai kuka kai sai ta kai. Ba wannan ne ba ma tunanin. Jama'a, kun ga wannan bidiyon? Wannan fa a yanzu haka biki ake shiryawa, bikin baje makamai, sabbin makamai wanda ake nuna wa 'yan ƙasa. A ina kuma? A babban birnin Tehran ɗin. Wannan sabbin missile ne aka ɗauko su a motoci ake nuna wa 'yan ƙasa, kuma suke ganin ingancinsu. A rubuce ga makamin, ga sunan shi, kuma ga ingancin shi, kuma ga iya abin da zai yi, kuma kowane ɗan ƙasa na zuwa yana sa albarka. Wannan a cikin Tehran ne fa, a daidai lokacin da fuskantar hare-hare suke yi da ƙasar Amerikan da ƙawayenta ga baki ɗaya. Fuskantar mugayen hare-hare suke yi fa, amma 'yan ƙasar hankalinsu a kwanci, suna tsayawa suna yawo suna duba makaman, ana sa albarka ko a kansu ko a jikinsu. Na rantsi da Allah, idan suka biyo Jamhuriyar Musulunci, hawan jini ne zai kama su. Makiya dai sai dai hawan jini ya kama su. Yau da su ne ake kai musu hare-hare irin yadda suke shigowa da suke kaiwa Jamhuriyar Musulunci hari, na rantsi da Allah da yanzu kowa na yana neman mafita. Ko a ina ne kuwa, ko a ina ne kai, ko ƙasar mamaya ce, irin wannan mugayen hare-haren da suke kawo mata, wallahi yanzu haka suna cikin rami, kuma hare-hare na fadawa. Amma 'yan ƙasar su ba ma ta hare-haren suke ba, ba su ma damu da shi ba. Kawai an fito da makamai ana nuna musu makaman da suka kera da kansu, kuma ana nuna musu aikinsa kafin a fara aiki da shi, sannan ana kiran kowa ya sa albarka. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci.
Ya zama matsalan duk wani ɗan arewa mai hangen nesa, mai tunani, mai hankali. Saboda Obasanjo yana ganin cewa ya so ya zarce karo na uku, wato third term. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da wayansu manya-manyan arewacin Najeriya sun hana shi. Wannan abun ya sa shi a zuciya, har yanzu yana masa zafi. Shi yasa yanzu shi ya fi so a ce ya goyi bayan ɗan ƙabilansa ko kuma wani daga kudancin Najeriya, saboda wannan abun da arewacin Najeriya suka mishi yana masa zafi. Shi kuma Obasanjo bai sani ba, bai shi da wannan darajan da zai tsaye da ɗan takara ya ci zaɓe. Ba shi da wannan darajan. Har yanzu yana da influence, amma bai da wannan darajan, bai sani ba. Obasanjo ya fito ya ce Atiku Abubakar ya ba Gali Na'Abba miliyan 5 saboda ya cire sa. Me yasa ya zaɓi ya yi magana a wannan lokacin kusa da zaɓen 2027? Me yasa? Gali Na'Abba yana raye ne? Tambayar da zamu yi kanmu, Gali Na'Abba baya raye. To me yasa bai yi magana ba lokacin da Gali Na'Abba yana raye? Saboda 'yan Najeriya san gaskiya. Saboda yana so ya amfani da mutumin da ya mutu, yana so ya amfani da shi saboda ya isar da wani saƙo da yake so isar. Amma na ji daɗin ansan da Atiku Abubakar ya bashi. Atiku Abubakar ya ce, me yasa ka zaɓi ka yi magana a lokacin da mutumin da ya mutu? Najeriya ya kamata su san gaskiya lokacin da yake raye ne, ba wai lokacin da ya mutu ba. Ka raɓuke da mutuwan shi, kana so ka isar da wani saƙo, kana so ka goyi bayan ɗan takaranka saboda ka ɓata sunana, ka lalata min sunana, saboda kana so ka lalata min sunana saboda wani burin da kake so ka cimma. Na gano ka. Burin shine yana so ya tsaye da wani ɗan takara, yana so ya goyi bayan ɗan takara, amma baya so ya goyi bayan shi haka kawai sai ya ɓata sunan Atiku Abubakar. Saboda yana tunanin cewa Atiku Abubakar idan ya zama shugaban ƙasa, nashi ya bushe, kashin shi ya bushe.
Irin zagin da cin mutunci da ƙage da yake wa Atiku Abubakar shekaru aru aru, Atiku Abubakar bai taɓa maida mishi martani ba. Wannan karon Atiku Abubakar ya zaɓi ya maida mishi martani. Yes, saboda abun ya yi yawa. Ba Atiku Abubakar kaɗai yake gaba da shi ba. Mu mutanenmu na arewa ba sa ganewa cewa namu ne baya so. Yes, namu ne baya so, kuma mun gane shi. Me yasa ya zaɓi ya yi magana a wannan lokacin? Kuma me yasa ya zaɓi ya ɓata suna Atiku Abubakar? Saboda yana so ya tsaida ɗan takara, yana so ya goyi bayan ɗan takarar shi. Amma an gano sa. Wannan abun yana masa zafi, ya nemi ya yi shugaba life president in ya zarce saboda ya ci gaba da mulki. Amma Atiku Abubakar shine ya hana shi. Second term, gwamnoni suka ce za mu goyi bayan ka, Atiku Abubakar. Ya ce a shi ba zai ci amanan mai gidan shi ba. Ya goyi bayan Obasanjo ya shekara 8. Obasanjo ya hana shi takara. Despite Obasanjo ya hana shi takara, bai taɓa zagin Obasanjo ba, bai taɓa cin mutunci Obasanjo ba, amma Obasanjo har yanzu yana riƙe da shi a zuciya. Wani irin tsoho ne wannan? Mun san manufanka. Manufanka ba wai akan Atiku Abubakar ba ne, har da mutanen arewacin Najeriya. Idan kana da dama, baka son ɗan arewacin Najeriya ya koma, saboda 'yan arewacin Najeriya suna da yawa ne ma, shi yasa har yanzu suke baka tsoro. Yanda kake controlling ɗin mutanen arewacin Najeriya a da, yanzu ba za ka iya control ɗinsu ba, ba za ka iya control ɗinsu ba. Mutanen arewacin Najeriya sun gane gaskiya, sun fahimci cewa zaɓen 2027 naka sai naka. Sun fahimci cewa Atiku Abubakar yanzu shine a gabansu. 95% na mutanen arewacin Najeriya sun fahimci, kowa yanzu ya fahimci cewa there is no amount of blackmailing, there is no amount of ɓata suna da zai sa mu daina goyon bayan Atiku Abubakar. An yi shi a da, ba irin sunan da ba kira Atiku Abubakar ba. Ina cikin mutanen da ba sa son Atiku Abubakar. Irin propaganda da yaɗa jita-jitan da Obasanjo yake ta yi a da sai yi tasiri a zukatanmu, amma yanzu mun gane cewa ƙarya ne, ƙage ne, saboda wani dalilin ka da kake da shi, matsalan da kake da shi, shi yasa yana ɗaya daga cikin yayi convincing, ya brainwash ɗin mutanen arewacin Najeriya. Shi yasa El-Rufai ya dawo tafiyan Atiku Abubakar, saboda ya gane cewa Obasanjo wani manufa ne yake da shi, ulterior motives na yanda zai yi ga cewa Atiku Abubakar bai zama shugaban ƙasar Najeriya ba. Kashinsa ya bushe yanzu, wallahi mun gane shi. Ƙarya kake yi, kana so ka ɓata namu ka yaba naka. Shugaban ƙasa na yanzu, according to corruption index, World Corruption Index, ta ce shine na uku wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa. Wato Omoloko shine na uku wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa. Wannan fa World Index ne ta yi ranking ɗin shi a matsayin na uku. Amma ka taɓa jin Obasanjo ya zagi Tinubu? Ka taɓa ji ya zagi nashi? Sai naka ne kullum namu ne a lalace. Eh, amma naka yana da kyau. To lokaci ya ƙare. Mu 'yan arewacin Najeriya ba jahilai ba ne marasa ilimi da zaka ringa zagin namu mu ringa cewa namu ya lalace. Mun fahimci cewa wannan abun ƙabilanci ne. Mun fahimci cewa baka son namu ne. Mun fahimci cewa saboda namu ya gaya ma gaskiya ne kana jin haushi, har yanzu kana riƙe da shi a zuciya. 2027 za mu yi Atiku Abubakar ne a matsayin namu, a matsayin kuma shine fi dacewa ya jagoranci shugabancin Najeriya fakat, in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu.
To fa jama'a, wani aiki sabo, ƙara ƙara ƙaƙa. Wato suna nasa shirin, Jamhuriyar Musulunci tana nasa shirin fa. A yau ɗin nan aka hango wani mummunan shirin da Jamhuriyar Musulunci take yi akan ƙasar Kuwait. Wani mummunan shiri, kuma shiri ta fara ma aikin gadan-gadan kai tsaye. Jama'a, kun san me yake faruwa? A yau ɗin nan aka hango Jamhuriyar Musulunci tana kai hari da jirage da kuma missile missile da jirage marasa matuka a dukkan wani gate gate da ya haɗa bakin bodan Kuwait da Jamhuriyar Musulunci. Bakin bodan Kuwait da Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka, duk wata muwaba, duk wani gate da aka tabbatar da cewa a bakin boda ake, Jamhuriyar Musulunci ta tashe shi, ta kashe sojojin gabaki ɗaya da ma'aikatan gabaki ɗaya, ta buɗe shi gabaki ɗaya. Kuma ba gate ɗaya ba, gate biyu ba, gate uku ba. Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya a nan ba, ta jibge ɗaruruwan sojoji, ɗaruruwan sojoji da kayan faɗa a bakin boda, wanda kawai suna jiran command ne kawai su kutsa shiga Kuwait. Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya a nan ba, ta tsara manya-manyan jiragenta na yaƙi, jiragenta na yaƙi wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, wanda aka ce sun fi ƙarfin F-15, F-35, duk wanda ƙasar Amerika take ji da shi, wanda suka fi ƙarfinsu, wanda ta taɓa amfani da ƙananan ƙananan su, ƙananan ƙananan su, ta kai hari Kuwait a kwanakin baya, mun kawo muku bidiyon. To ta shirya ɗaruruwa, ba wai ɗaya biyu ba, ɗaruruwa ta shirya wajen tura su Kuwait a yanzu haka. Wato jama'a fa, za a sake bambanta, za a sake yaƙi na biyu. Wato Saddam ya kasa, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ɗauki niyyar za ta ƙwace Kuwait ɗin gabaki ɗaya.
Za ta nuna musu cewa ita ba Saddam Hussein ba ce, ita ba Iraki ba ce, a daidai lokacin da suka yi da Iraki ta yi niyyar ƙwace Kuwait. A wannan shirin da ake ganin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta ƙwace Kuwait ne ga baki ɗaya, ta gama da sojojin American, ta gama da ma'aikatan Kuwait, ta ma ƙwace ƙasar ga baki ɗaya a wannan shirin. Kuma bi izinin sai ta yi shi, saboda su suka fara, ba ita ta fara ba. A yanzu shirye-shiryen da ake yi, ta fara kai manya-manyan hare-hare a dukkan wani gate da wani sansani na sojoji da yake bakin boda. A yau yau ɗin nan ta fara, kuma a rana tsaka har zuwa yanzu nan. Saboda haka ku tashi a taya Jamhuriyar Musulunci da addu'a. Idan ka ga abu ya ƙi ya ƙi cinyewa, kuma ka tabbatar da cewa abokin gabanka na kusa da gida yake maka wannan abun, idan akwai yiwuwar ka yaƙe shi, ka ɗauke shi, shi da Bayahudiya duk ɗaya ne, ka ɗauke shi. To yau Jamhuriyar Musulunci ta wanke idanta, ta murta idanta, ta ɗauki ma'aikata, kuma ce gwamnatin Kuwait, da su da ƙasar America da ƙasar mamaya duk ɗaya ne, tana kai musu hari kamar take kai hari barrack ɗin sojojin America, kuma ta ɗau niyyar ƙwace ƙasar ma gabaki ɗaya. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu, idan kuma shirya ne Ubangiji Allah.
Obasanjo, ka fito fili ka goyi bayan ƙabilanka, in ji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ya mai da martani wa Obasanjo akan Obasanjo ya ce masa wai Atiku Abubakar ya ba da miliyan 5 wa Honorable Ghali Na'Abba wai don a cire sa, a yi facilitating cire sa a matsayin shugaban ƙasa. Obasanjo ya ƙaryata wannan maganar, ya ce ba gaskiya ba ne kuma ba gaskiyar lamari. Ya ce me yasa Obasanjo bai fito ya yi magana ba lokacin da Ghali Na'Abba yana raye, Najeriya su san gaskiya abin da yake faruwa? Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, ya ɓoye san. Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, me yasa bai faɗi ba lokacin da Ghali Na'Abba yake raye sanda ya mutu? Ya ɓoye wa Najeriya gaskiya. Ya ce ba gaskiya a lamarin. Ya ce in ma yana zargin shi, me yasa a matsayin shi na shugaban ƙasa bai yi bincike a kan shi ba ko ya ɗauki mataki a kansa sai yanzu lokacin da zaɓe ya kusa? Ya ce Obasanjo ya zaɓi ya yi magana yanzu ba don komai ba saboda siyasa ne. Ya ce Obasanjo idan yana da wanda yake so ya goyi baya, ya fito fili ya goyi bayan shi, kar ya tsaya ya ɓata lokaci, ya tsaya kawai yana ta yawo da hankalin 'yan Najeriya. Ya ce 'yan Najeriya sun san abin da yake faruwa, sun san abin da ya fi dace, kuma sun san wanda ya kamata su zaɓa a wannan lokacin. Babu yanda za a yi. Ya ce Obasanjo yana so ya ɓata mishi suna ne ba don komai ba saboda yana so ya fidda ɗan takararsa a 2027. Yana so ya fidda ɗan takarar shi ne, shi yasa ya zaɓi ya yi magana a wannan lokacin saboda ya ɓata wa sunan. Ya ce Obasanjo yana da ɓoyayyen manufa a zuciyar shi. Abin da ya faru shine wannan third term ya so ya zama shugaban ƙasar Najeriya na uku, amma Atiku Abubakar bai goyi bayan shi ba. To wannan abun yana mishi zafi kuma har yanzu ya gagara mantawa. Wannan abun yake riƙe da ni ba don komai ba. Har yanzu wannan abun bai manta da shi ba saboda na hana shi, kuma constitution Najeriya ne ya hana. Bai kamata a ce shugaban ƙasa ya yi first tenure, second tenure kuma ya yi third term ba, bai kamata ba. Na hana shi saboda na bi tsarin constitution na Najeriya. Constitution Najeriya ne ya bai ba wa shugaba dama ya yi third term ba, shi yasa ban goyi bayan shi ba. Amma Obasanjo ya zaɓi ya ci gaba da riƙe ni a zuciya, ya ci gaba da ba da tarihi abin da ya wuce. Wannan gaskiya ne, abin da Obasanjo yake yi kowa yanzu ya gane. Obasanjo mutum ne mai gaba kuma baya yafiya, kuma mutum ne wanda baya son arewacin Najeriya. Ba fa wai Atiku ba ne baya so, ba wai Atiku ba ne baya so. Ya kamata ku fahimci Obasanjo nan. Kana gaba da mutum saboda ya hana ka third term, har yanzu kana riƙe da shi a zuciya. Shi kuma wanda kake gaba da shi bai ma san kana yi ba, bai taɓa zagin ka ba. Ka sha zagin shi, ya fito takara na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, kana zagin shi, kana cin mutuncin shi, kana ɓata shi, amma bai sa mutane sun daina son shi ba, kuma baka daina ba. Na ji daɗi abin da Atiku Abubakar ya gaya masa. Atiku Abubakar ya ce idan ka fito ba tare da tsoro ba, ka goyi bayan ƙabilanka, ɗan ƙabilanka, shi ne maganan gaskiya kawai. Obasanjo abin da yake so da shi, yana ɗan takarar shi, yana so ne kawai ya amfani da wannan daman. Ghali Na'Abba ya mutu, me yasa yana raye bai yi wannan maganan ba? Yana so ya amfani da mutumin da ya mutu ya ba da reference akan Atiku Abubakar saboda mutanen Najeriya su ji ba sa son shi, su tsane shi, saboda ya fidda ɗan takarar shi ya ɓata Atiku Abubakar. To lokaci ya wuce, Atiku Abubakar ba zai ɓatu ba. Mu muna son shi, muna ƙaunar shi, kuma mu ne za mu zaɓe shi 2027. Arewacin Najeriya, 95% na arewacin Najeriya za su dunƙule, Atiku Abubakar za ka yi. Duk wannan Ɓata sunan Atiku da kake ɗin nan, ya lokaci ya ƙure, ƙarya ne, ba zai yi aiki ba. Wannan karin ba zai yi aiki ba. Duk yanda za ka yi, Obasanjo ba zai yi aiki ba. Kuma Allah yake bada mulki, ba kai ba. Allah ya taimake mu.
An yi wa sakataren Amurka wata tambaya akan cewa ya kuke gani daidaito ku tsakanin ku da Iran, shin za ku nemi sulhu ne ku sasanta a tsagaita wuta ga baki ɗaya? Sai shi ne ke cewa yanzu haka ma wai Iran kullum sai ta kira suna roƙon, suna cewa dan girman Allah, wannan fasara ta ce, suna roƙonsa a dakaita, a tsakaita yaƙin nan, a daina yi musu. Da yake kusan tun da aka da yaƙin nan, Amurka yanzu shine wannan dare na 15 da kullum take haifar da bama-bamai da harba makami a cikin Jamhuriyar Musulunci. Shine yake magana akan cewa ai yanzu kullum Jamhuriyar Musulunci sai ta kira su a waya tana roƙon su, suna haɗa su da Allah da Annabi a dakatar da yaƙin nan, azaba ta kai azaba, wai in ji ƙarya shi haka ya faɗa. Wanda a yanzu haka ina gaya muku yana cikin wannan maganar, yanzu sojojin Amurka ma ba sa Jordan, sun gudu daga Jordan saboda irin lugudan wutar da suke sha. An ce a masallaci fa suke kula ba, suke neman fa mafaka fa, amma ita Iran tana ƙyale su. Amma wai kun ji, wai yanzu idan ita take roƙar su ta haɗa su Allah da Annabi. Wannan a shekaran jiya jiyan nan gidan jaridu manya-manya na Amurka suka rawaito cewa Amurka ta nemi sulhu a tsagaita wuta, Iran ta watsar da shi, ta ce ita fa yanzu yaƙi za ta yi, ba wai fa wasa ba, saboda ta lura cewa duk wannan yaƙin da ake ta yi yaudarar ta ake ta yi, tunda an shasha tsagaita wuta, Amurka sai ta yi ta amin ta dinga shigo da makamai, ta dinga ajiye su a cikin Gabas Tsakiya. Daga ta ga makaman sun fara ƙare mata, sai ta fara dan Allah da Annaba a samu sulhu, wanda yadda za ta samu dama ƙofa ta ɗan kakkawa su makaman ta ajiye su. Wanda a yanzu haka ina gaya muku wayannan munafikan suna nan sun turo wani jirgin su B-2 bomber maƙul da makamai, kuma sun turo jiragen yaƙi na tankan mai da mai abubuwa da dama daga sassan Europe, suna zuwa nan suna ajiye shi a Kuwait. A yanzu haka nake ga muku, yanzu dai barikin sojojin su na Jordan an yi flat ɗinta ma, jirgi ba zai iya sauka ba, amma barikin sojojin su na Bahrain da Kuwait suna nan suna aiki, ba abin da ya same su. Amma wai kun ji, wai Iran ce wai take roƙar shi dan Allah da Annabi a raka yaƙin. Ita Iran ta ce a shirye take, yaƙin nan za
Allahu Akbar kabiran, nasarun min Allah, Iran is Iran. Wallahi a can shekarar jiya abubuwa da yawa sun faru. Wannan dai Allah bai sa hankali idan mu ya kai kai ba a labaran, sai dai yanzu Allah ya kawo shi. Wato ashe a shekaran jiya akwai wasu sojoji na musamman na ƙasar Amerika wanda suka yi ƙoƙarin kutsawa. Za ku ga dutse ne wannan a sama na, wani dutse ne da ya gindaya zuwa ya shiga cikin ƙasar Iran. Ta bayan wannan dutsen suka bi suka yi ƙoƙarin kutsawa cikin ƙasar Iran. Ashe duk abin da suke, kifi na kallon ka mai jar koma. Allahu akbar kabiran. Dan Allah ku share wannan bidiyon ya kai ga 'yan uwa musulmai, su ba su san me yake faruwa. Allahu akbar kabiran. Wato suna cikin tafiya, ashe ƙasar Iran gaba ɗaya a cikin tarko, ta gama zuba musu tarko, sai da suka gama shigowa gaba ɗayansu, ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta yi rum da su. Yanzu haka tana hannu suna sojojin nan gaba ɗaya suna hannun Jamhuriyar Musulunci, sun kama su da ransu. Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran. Wa'annan sojoji ne wanda America ke cewa su na musamman ne, wanda kowane guda ɗaya a cikin su ana yi masa kirarin cewa like yana kusan mazaunin mutum 200 ne ko mutum nawa ne. Gashi nan ka Allahu akbar kabiran. Wato Jamhuriyar Musulunci ko Allah na cikin lamarinsu, Allah na cikin lamarinsu, kullum suna cikin sa'a dumu-dumu. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da ma masu goyon bayan kafircin.